Alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon sun samu nasarar tashin manya-manyan barikin sojoji na ƙasar mamaya na Ofa Galili, wanda yake ƙarƙashin garin Galili kenan, wato Ofa da Nafa. Wannan manya-manyan defense ne na ƙasar mamaya wanda suka tara Merkava Merkava, ana tunanin sama da 1000, da kuma kayan yaƙi da kuma ɗaruruwan sojoji domin ƙoƙarin kare bododi wanda suke da su tsakaninsu da Lebanon. Inda dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon suka fito suka tabbatar da cewa sun yi amfani da missile da kuma jirage marasa matuƙa sun tayar da wannan barikin sojojin gabaki ɗaya, inda kuma suka ce target ɗinsu na gaba shine Golan High, wato Golan High suke so su tayar, wannan babban babban tsibirin wanda yake hannun ƙasar mamaya, wanda ta ƙwace shi a hannun Siriya, wanda suka ce ba abin da ya dace yanzu illa iyaka su kai masa manya-manyan hare-hare, su tabbatar da cewa duk wani na'urori, wato na'urorin leƙen asiri da kuma abubuwan kariya da kuma na hangen nisa wanda ƙasar mamaya take ji da shi a Golan High ɗin nan, to yanzu abin da za su yi kenan, wanda ana tunanin cewa yau ɗin nan cikin dare dakarun musulunci na Lebanon za su yi ƙoƙarin farmakar wannan gurin, ko kuma a ce already sun fara farmakar su. Wannan mun kawo muku labarin wayanda suke amfani da missile ne da kuma jirage marasa matuƙa. Amma fa har yanzu ana nan ana ta fafatawa dai a bakin bodar Lebanon din da kuma ƙasar mamaya, inda ana nan ana ta barar da tankokinsu da kuma sojojinsu, wanda kun san da cewa dama ba su iya faɗa ta ƙasa ba. Wancan karan ma ba ƙaramin asara aka yi musu ba, inda dakarunmu suke ta samun nasara a kansu, wanda za mu iya cewa saura kaɗan insha Allah dakarunmu za su kutsa su shiga ƙasar mamaya su ƙwace ta gabaki ɗaya, kuma su taimaka wa 'yan uwanmu na Falasɗin. A ci gaba da addu'a, ana nasara. Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ba ta fara gajiyar da ƙasar mamaya, inda su da kansu yau ƙasar mamaya suka fito suka buƙaci duniya akan cewa su dakatar, wai a dakatar da ƙasar Iran da amfani da irin wannan missile ɗin. Wato jama'a, ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa kowane missile ɗaya idan suka yi ƙoƙarin harbe shi, to lokacin da suka dake shi, duk da wasu suna shiga suna faɗa ɗin fa, ko da an dake shi ɗin fa, suka ce wasu 'ya'yan bom ne a jikinsa wanda suke a tarwatse, wanda kuma kowane missile ɗaya yana amfani da wannan 'ya'yan bom ɗin sama da 150. Kuma daga an fasa shi, idan ya fashe din, idan ya watsu a cikin gari, wato muguwar barna ke musu, inda suka ce ba su taba ganin Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da irin wannan bom din ba, wannan missile din ba, sai a wannan karan, inda suka buƙaci cewa yana wahalar da su ga baki ɗaya. Ko da sun fasa shi a sama, sun tare shi ya tarwatse, to zai baje ne. Idan ya baje kuma, duk inda ya faɗo bama bamai ne a gurin, kuma hakan yana sa suna asarar gidajensu da kuma mutane, inda suka fito suka faɗa da kuma mutanensu, inda suka ce suna kira ga duniya akan cewa a je a zauna da Jamhuriyar Musulunci akan ta daina amfani da wannan missile din, saboda yana mugun mugun wahalar da su kuma yana bata musu makamansu, inda suka fito suka tabbatar da cewa da maharbe guda ɗaya gwara ma bashi ya faɗi, saboda idan ya faɗi ɗin nan, maybe a guri ɗaya zai tashi gabaki ɗaya. Amma ce suka ce amma idan muka tare shi a sama zai baje ne, idan ya baje kuma zai iya tashin anguwa su kutum, ko kuma ce ta da gida anguwa su kutum zai iya tashi, saboda zai yayyafe ne yadda kuka sau ruwa. Abinda suka fito suna kira kenan. Sai na tuno ga kai, a ci gaba da addu'a dai, ana nasara fa, an shiga kuma fage, ba magana sulhu, ana.
To fa, gwamnan California fa ya ce ya kamata a sulhunta biyo bayan asarorin da ake jawo ƙasar Amurka. Dalili kuwa a nan shine muna amfani da bama-baman da Isra'ila ko kuma Amurka take da shi wajen kashe ƙananan yara waɗanda suke ƙasar Iran.
And now we have Gulf allies that are being attacked. We have American planes that are literally being shot down by American allies. We have to reconcile why our bombs were used or Israeli bombs were used to kill children, young girls at a school, and what the imminent threat was. It hasn't been described.
Cikin bidiyon nan nasa dai za ku ji lokacin da yake magana cewa ya kamata a zo a sulhunta biyo bayan a halin yanzu fa akwai manyan jirage da aka harbo mana namu ne na ƙasar Amurka, wanda kuma wannan aikin gaban kai ne yasa aka zo aka yi waɗannan abubuwan da suke faruwa. Baya ga haka ya ce akwai muna amfani da bama-baman da Isra'ila ko kuma Amurka take da shi wajen kashe ƙananan yara waɗanda suke ƙasar Iran, wanda ba haka ya kamata a yi ba. Baya ga haka ya ce akwai asarar rayukan da aka yi na sojojinmu guda uku ne zuwa huɗu kenan, wanda kuma ga hotonsu nan ma na saka. Gavin Newsom, wato gwamnan California, ya zargi kai tsaye shugaban ƙasar Amurka da tura Amurka cikin layin da bai kamata a ce ya tura ta ba. Ma'ana yana zargin shugaban ƙasar Amurka da jawa Amurka asarori iri-iri. Oh, ko dalilin da yasa kenan shi foreign minister, wato Abbas Araghchi, yake ya ba wa 'yan ƙasar Amurka shawarar cewa fa ya kamata ya ce 'yan Amurka su karɓi ƙasar su ba don komai ba, suna buƙatar rayuwa mai kyau. To ga takaitaccen da again bayani ta nan ɓangaren dangane da maganganun da shi Gavin Newsom yake faɗa, wato gwamnan California, dangane da asarar da Amurka take yi.
Hakika da gaske ne Amurka tana tafka asara biyo bayan wannan yakin da ke faruwa. Abu na farko dai, waɗannan su ne sojoji guda hudu da ake cewar fa sun mutu a wannan harin da aka kai na attack ɗin Kuwait. Kuma ma'aikatar Pentagon ta Amurka ita ta tabbatar da waɗannan, ciki har da ɗan shekara 20, gashi nan mai suna Kadi. Wannan na tsakiyar za ku gashi matashi matashi. To ba ma asara a nan take ba, ga inda asara take. Ƙasar Amurka tana amfani ne fa da makamin kariyarta, wato wanda yake kakkaɓe harsashe ko kuma wani manyan mugun makamai aka harbo ta sararin samaniya, da wannan makamin da ake kiransa THAAD. Su kuma ƙasar Iran suna amfani da drone ne, wanda darajar farashin wannan drone ɗin guda ɗaya bai wuce dala 20,000 ba. Ita kuma ƙasar Amurka, duk guda ɗaya wannan makamin da take fitar da shi domin kakkaɓe wannan makamin da drone ɗin da aka harbo daga ƙasar Iran, tana iya yin asarar akalla dala miliyan 4. Kun ga garin neman gira an rasa ido kenan, tunda duk wanda ya asarar dala miliyan 4, ai ba za ka haɗa da wanda ya asarar dala 20,000 ba. Kuma kun san adadin guda nawa Amurka take fitarwa domin kakkaɓe wannan drone ɗin? Kun san adadin nawa ita Iran take harbowa domin kawai ta sa su su asara? 4 million US dollar fa, it's not a small money. Kan takaice muku ma fa, ma'aikatar ƙididdiga ta tabbatar da cewa fa idan aka samu sati guda tsakanin Iran da Isra'ila akan wannan abin da yake faruwa na wannan hare-haren fa, za a iya yin asarar akalla dala biliyan 2 da miliyan 900. Dala biliyan 2 da miliyan 900 ba fa ƙananun kuɗi ba ne a sati guda. To bisa ire-iren waɗannan dalilan ne fa shi fa shine Gavin Newsom, wato gwamnan California, ya fito ya zargi shugaban ƙasar Amurka da tura Amurka layin da bai kamata a ce ya tura ta ba. Sannan ya kira da ya kamata a zo a yi zaman sulhu, domin ya ce ta za a ringa amfani da bama-baman Amurka ko kuma na Isra'ila ana kashe ƙananan yara ko kuma mata. So yanke muku labari ya koma gajere. A hali yanzu fa, ni fa dama tun da na ga foreign minister na Iran kenan yana murmushi lokacin da ake yin tattaunawa da shi kan batun cewar fa ya ce shi ba maganan ma fa wani sulhu tsakaninsu da ƙasar Amurka ko na san cewa akwai lissafin da suka yi ko kuma aka yi musu ko kuma suka tsara wa ƙasar Amurka, tun da shi ma fa shugaban ƙasar Amurka ya ce fa unconditional surrender, ma'ana ko talin kaka kawai su miƙa wuya. Su kuma sun ce ba miƙa wuya, ba a haife su don miƙa wuya ba. To a ƙarshe dai, wace shawara za ku bayar dangane da wannan al'amarin da ke ci gaba da faruwa? Ubangiji Allah ya kama da zaman lafiya, amin ya hayya qayyum. Sai ta nan bangaren kuma labari mai daɗi, kamar yadda nake ji a Najeriya an ce shugaban ƙasar Najeriya ya ba da kuɗaɗe domin a gyara kayayyakin aikin sararin samaniyar Najeriya.